بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول. A dama nan muka kwana. Allah ta'ala yake cewa ku tuna lokacin da ainihin muka ba ku littafi, bayan mun ba ku littafi shine Alqur'ani mai girma, summa ja'akum, wannan kum din dama nan muka kwana, shine ma ya ce al-khitabu li ahli kitabi al-mu'asirina li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Ka kashe shi kuma. Al-khitabu bayani da Allah ya ce kum ɗin nan li ahli kitabi, na ahli kitabi ne al-mu'asirin li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wanda suka hada zamani da manzon Allah. Domin ai a cikin Attaura din Allah ta'ala yayi wannan bayanin, kuma ya bayyana ma Yahudawa, ya bayyana ma Nasara cewa sayyidina Rasulullahi zai zo. To idan manzon Allah ya zo, ya Allah ya alƙawari da su? Shin Allah ce masu yayi latuminunna bihi wa latansurunna? Shin za ku yi imani da wannan annabin kuma za ku taimaka mashi? Qalu suka ce ma Allah aqarrna, Allah mun yadda. Shine ma'ana aqarrna, mun yadda. Allah ce aqarrtum akattum ala zalikum isri, yanzu kun tabbatar da haka, kun ɗauki alƙawari tsakanina da ku? Suka ce Allah mun yadda. Mala'iku na kusa, Allah ce ma mala'iku fashhadu, mala'iku ku shaida wa ana ma'akum min shahidin, ni ma ina cikin masu shaida. To nan Yahudu da Nasara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu a zamanin shi, to Allah ta'ala wannan lamirin gare su yake, summa ja'akum, ba kowa ake ne ba, su ake ne. Yayin mutanen Makka ummiyuna ne, ba su karatu ba su rubutu, ba wani da aka taɓa saukarwa wa mutanen Makka. Amma su Yahudu a Taura ta zo, Nasara ne Yahudu a Taura ta zo, Nasarar Injila ta zo. To shi yasa Allah nan ya ce summa ja'akum, ana nihim li ahli kitabi almu'asirin li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ga mutanen ahli kitabi wanda suka hada zamani da manzon Allah kula da amincin Allah. Wa qala Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Ali dan Abi Talibi Allah ya kara mashi yadda, yana cewa lam yab'asillahu nabiyyan min Adama, Allah bai aiko wani annabi ba tun daga Annabi Adamu, faman ba'dahu, da wanda ke bayan Annabi Adamu, illa akaza alaihi al'ahda fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya anshi alƙawali gare shi ya tabbatar da cewa in manzon Allah ya zo zai ba da gaskiya da manzon Allah. Tun Annabi Adamu, bibi sirrin yadda yake fa. Annabi Adamu sadda ya zo duniya da kowane ɗan Adam, to amma shi ma an ce in manzon Allah ya zo, Annabi Adamu ya ba da gaskiya da manzon Allah. To tsakanin Annabi Adamu zuwa sayyidina Rasulullahi shekaru dubu nawa aka yi? Amma tun wancan lokacin aka ɗauki alƙawari ga Annabi Adamu. Idan a san cewa shi annabin babba ne, dan a san girman manzon Allah. Allah ya yaɗa ma annabawa, to annabin annabin annabawa ne. Yasa Allah ya saka ma Yusuf Nabahani da yayi Ɗaibatul Garra, a cikin ta ne manzo Allah kirari ya ce ya nabiyan min jundihil anbiya'u, ya annabi wanda ke babba, wanda annabawa ma rundunar shi ne, annabawa ma rundunar shi bai suke da manzon Allah. To nan Allah ta'ala ya masu wannan maganganun tun daga Annabi Adamu har zuwa sayyidina Isa alaihi salatu wassalam. Shine Allah ke ce masu la in bu'itha Idan an aiko manzon Allah, wa huwa hayyun, shi wannan annabin yana da rayuwa, la yu'minanna bihi, lalle ne ya imani da manzon Allah, wa la yansurannahu, lalle ne ya taimaki manzon Allah. Kaga babu zama kenan. Zaka ga annabin bayan ya imani da manzon Allah, kuma duk inda manzon Allah ya sa kafa wurin yaki da shi. Wa ya'khuzanna al'ahda bi zalik, kuma ya riƙi alƙawali da wannan, ala qaumihi, mutanen shi su ma ya gaya masa haka. Shi Allah ya alƙawari shi, domin shi ke da ikon ya magana da Allah, ko shi ke da ikon Allah ya aiko mashi mala'ika saboda matsayin shi na annabin Allah. Amma mutanen shi ba su jin magana Allah, ba su ganin mala'ika. Amma tunda an wannan alƙawarin da shi, to shi kuma ya gaya ma mutanen shi, to Allah zai aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zo, da ni da ku dole ne mu imani da shi, dole ne mu taimake shi. Wanahu, irin wannan an samu shi an Suddi, daga Imamu Suddi, wa Qatadata, da Imamu Qatada, fi ayin, a cikin ayoyi, talammanar fadlahu, wanda suka tattaro darajar manzon Allah, min gairi wajhin wahidin, ba ma huska ɗaya ba, huskoki da yawa. Qala ta'ala, wata aya kuma Allah sai yana hidin darajar manzon Allah: wa idza akadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akadna minhum mithaqan galiza. Allah ya ce ma manzon Allah, ya Rasulullahi, ka tuna, wa idza akadna minan nabiyina, ka tuna lokacin da muke ansa daga annabawa. Me muke ansa? Mithaqahu, alƙawalin duk da muka yi kowane annabi. Ka tuna lokacin da muke ansa wannan alƙawalin, ya Rasulullahi. Allah ya ce ma manzon Allah, saboda shine annabin halitta Allah ta farko, shine manzon Allah na farko, sai Allah ya ce wa minka ya Rasulullahi, mun anshi alƙawari wurinka. A wannan ayoyi Allah bai ce wa min Muhammadin ba, amma a dibi a lura sauran annabawan sunansa aka yi. To me ya sanya Allah ya suturta sunan manzon Allah aka kawo lamiri? Abu biyu. Na farko, saboda a tabbatar da shi manzon Allah shi ne, ba wani ba. Abu na biyu, a nuna ma duniya cewa to Allah da ya halice shi ma na girmama shi, bai san hidin sunan shi. Allah da ya halice shi ma bai san hidin sunan shi. Sai in wuri yayi wuri, ya kamata lalle nan sunan shi ya zo don ya ƙawanta wurin, to sai a ce Muhammadu. Amma in wuri bai wuri ba, sai dai a gum, sai a ce lamiri, ya idan lamiri manzon Allah. To nan gurin saboda a nuna ma sauran annabawa, annabawa ne masu girma, to amma manzon Allah ya fi girma, shi sai aka sutura sunan shi a ce wa minka ya Rasulullahi, mun an sha alƙawari wurinka. Wannan ayi, ko mutum ya so ko ya ki, ko ya yadda ko bai yadda ba, tana nuni ga manzon Allah shine halitta farko, shine wannan. Me ya sanya Allah ce wa minka? Ana an sa alƙawari ga wanda bai nan? Alƙawari ga wanda bai nan, to me ya suna alƙawarin? Babu sunan shi. Kamar alƙawari ne tabbatacce, saboda Allah ya tabbata kuma Allah ya halicci ruhin manzon Allah. A wannan lokacin Allah ya yi magana da ruhin manzon Allah, ya ce mun anshi alƙawari tun wurinka ya Rasulullahi. Sannan sai Allah ya biyo annabawa mataki bayan mataki, wanda babu mai kokwanton cewa Annabi Nuhu shine ya girmi Annabi Ibrahim, kakan shi ne. Sannan Allah ce wa min Nuhin, ba mai kokwanton cewa Annabi Ibrahimu na gaban Annabi Musa, sai Allah ce wa Ibrahima. Ba mai kokwanton cewa Annabi Musa na gaban Annabi Isa, sai aka ce wa Musa. Ba mai kokwanton cewa Annabi Isa shine annabin ƙarshe daga shi sai manzo Allah, sai Allah ce wa Isa ibn Maryama wa akadna minhum mithaqan galiza. Allah ce mun ansha alƙawali, alƙawali mai girma mai kauri daga wurin wannan annabawa. Al'ayata. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce ma manzon Allah, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin. Ita ma wannan aya in ka bita har ya zuwa wakafa billahi shahidan, za ga annabawan hidin su aka tai da wani da wani da wani da wani, amma da aka zo wurin manzo Allah ka ce inna auhayna ilayka, manzo Allah mun yi hayi gare ka, kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi ga Annabi Nuhu.
Sauran annabawan da aka kawo sunan kowane annabi aka faɗa. To wannan lamirin da aka ce manzo Allah inna auhayna ilaika, to da kai girmamawa a cikin ta. Ruya an Umara ibn Khattab radiyallahu anhu, an yi ruwaya daga Umar dan Khaddabi, Allah ya kara mashi yadda, annahu qala fi kalamin, ya hidi wasu kalmomi da wasu maganganu da ya kama yin su, baka bihin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai da ya sanya manzon Allah kuka saboda hidin darajojin manzon Allah ya kama yi. Kai ne Allah ya yi makaza, kai ne Allah ya yi makaza, kai ne Allah ya yi makaza. Manzon Allah bai gushe bai yana jin abin da Allah ya yi mai bakin Umar, sai da manzon Allah ya kama hawaye. Dama ɗabi'an manzon Allah ce, idan wuri ya kai wuri aka yi matsayin manzon Allah, to kuka manzon Allah ke yi. A lokacin da ya ce ma Abdullahi dan Mas'ud ya karanta mai Qur'ani ya ji, Abdullahi dan Mas'ud ya kamo mai tilawa, manzon Allah na saurare. Sai da ya zo daidai fa kaifa idza ji'ina bihim wa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida, sai aka ga manzon Allah na kwalla yana hawaye. Sannan sai ce ma Abdullahi, ya isa, ya isa, bar haka, saboda muƙamin shi da Allah ya mashi. To shine Umaru ke ce ma manzon Allah, qala, ya ce Umaru, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Da Allah ji wannan girmamawa. Umar dan Haddabi ya ce baba na Haddabu da uwata ta haihe ni, na ba da su fansa a rasa su dan ka wanzu ya manzon Allah. Laqad balaga min fadilatika, abin da kawai sanya kai yayi wannan magana. Wata rana ya shigo wurin manzon Allah, sai suke manzon Allah kwance ba su tabar makka ba, har kabai ta yi sawu ga jikin manzon Allah, rubu rubu ta kama jikin manzon Allah, wanda manzon Allah a darajar shi wurin Allah ya cancanta a ce shi hida shi ta musamman ce, ba mai iya kwanciya shi hida da yake kwanciya. Duk abin da za a saya na jin daɗin rayuwa don a kwanta a ji daɗi, manzon Allah ya wuce wannan. Duk abin da Allah ta'ala zai ma wani bawa na fadala da daraja da arziki don ya more ma rayuwa, to Allah ta'ala ya yi ma manzon Allah, amma manzon Allah bai yi ba. To Umaru da ya ga manzon Allah ya kwanta har tabar ma ta mai sawu, sai ya kama kuka, sai ya ce bi abi anta wa ummi ya rasulullahi, na ba da uwata fansa da babana gare ka ya manzon Allah. Laqad balaga min fadilatika inda Allah, wallahi darajarka ta kai matuƙa a wurin Allah, an ba a saka akirar anbiya'i wa zakaraka fi awwalihim. Ji manzon Allah, wa Allah ya aiko ka, kai ne ƙarshen annabawa, amma fa da yawan lissahi da kai ya soma, shi ne na ƙarshe, amma da shi aka soma. Yanzu ba Allah ya yi wannan yaban ba ga manzon Allah, ko da mutane ne, wannan ya zo ya daɗe, wannan ya zo ya daɗe, wannan ya zo ya daɗe, na ƙarshen da ya zo za a fara bayani, sai a ce to mun gode ma jama'a da suka zo wannan wurin, kamar Alhaji wani, kuma shi ya zo da ƙarshe. Ah, to an tabbatar da wurin ba mai darajar shi, to sai a bi a mataki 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 mataki. To shine Allah da zai yi magana akan ulul azmi guda biyar, annabawan halaran Allah, wanda babu wani annabi da ke cikin wannan halarar banda su, kowa na baya sauran annabawan da mursalai. To da Allah tashi jerin su, ya jera su biyar, sai aka fara da wani, kuma da aka fara da shi sai aka kawo lamirin shi. Kai da ji ka san wannan fara da aka yana da girma wurin Allah. To shine Umaru ke ga manzo Allah, Allah ta'ala kai ya fara ambato ya manzon Allah, wa idza kazana minan nabiyina misaqahum wa minka wa min nuhin al-ayata. Sannan ya ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah, ya rasulullahi, na ba da fansa uwa da uba gare ka ya manzon Allah. Laqad balaga min fadilatika indahu, darajarka ta kai matuƙa a wurin Allah, anna ahlan nari yawaduna an yakunu ata'uka wa hum baina tabaqiha yu'azzabun. Yan wuta za su riƙa guri da ma sun bi ka a lokacin da suna cikin ɗakunan wuta, shine a tabaqiha, rihi bayan rihi. Me suke cewa? An yi masa azaba, suna cewa yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Ce ya laitana, da ma min bi Allah. To duk duniya wane ne Allahu? Da ko na Allah, hal ta'lamu lahu samiya? Da ko na Allah banda Allah? To shi ma nan manzon Allah sai zo da alif alif da lam. Ya laitana ata'ana Allah Da an ce wa ada'ana rasulan, sai a ta ce wani manzo, Annabi Adamu ko Nuhu ko Ibrahim ko Musa ko Isa ko Yakubu ko wane, sai malaman sai ce to a kawalu. Amma sai aka ce wa ada'anar rasula. To wannan alif da lam ta nuna cewa duk duniya kowane babin, kowace ƙofar annabta ta kulle shi ƙofar manzon Allah. Nan shi kadai ake magana da shi. Ba wani annabin da ya shigo cikin wannan ar-rasul in banda manzon Allah. Kamar yadda aka san ba a san wani Allah ba sai Allah, to shi ma wannan babin ba a san wani manzo ba sai manzon Allah. Ya laita na ada'ana Allah wa ada'anar rasula. Kaga ba ce wa ada'ana Allah war rasula ba, amma ada'ana Allah wa ada'ana kuma aka maimaita saboda sanin muhimmancin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Ala Qatadatu, Qatada ya ce inna Allah, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce ana kuntu awwal khalqi, ana kuntu awwal anbiya'i fil khalq, ni ne farkon annabawa a cikin halitta, ni aka fara halitta. Ah, ai wata magana ce nan gurin, amma mai hankali zai gane. Shin sai da Allah zai fara halitta, ai mataki mataki ne da masu daraja aka fara. Da su aka fara annabawa. To ya ce kuma shine farkon halitta a cikin annabawa. Kaga ko bai ce ma ni ne farkon halitta a cikin halitta ba, wannan bayanin ya gamsar da kai. Ko kai ko ka riga annabi zuwa duniya. Amma ta ni ne farkon halitta a cikin annabawa. Ashe wata dilala ce a siyaqil kalam din da kai dilala, amma fa wala yaqiluha illa al-alimu. Ba mai gane wannan sai mai hankali. Shi dama duk bayani akan farfajiya da darajar manzon Allah da masu hankali ake. Duk mahaukaci wanda kwalwar shi ta ruhe, duk abin da zaka gaya mashi wallahi bai gane manzon Allah. Wallahi duka gama bayanin ka, in dai Allah bai sanya mashi wannan hasken ba, wallahi bai gane manzon Allah. Wa man lam yaj'al lahu nuran fama lahu min nur. Shine wannan. To manzon Allah kira da mutum Allah shine hulku, kuma wa akhiruhum fil ba'si, kuma shine na ƙarshe wurin aikowa. Abin da ya sanya shine kawar duniya da lahira. In ya zo farko ya duniya ta ƙare. Ah, yanzu ko wurin tsare-tsare na hidindimu da ake yi in za a yi wani bako, ai bako da ake takama da shi, shi zai jawabi na ƙarshe. Ba haka ba ne ba? Daga shi sai a kulle taro, kowa an sallame shi. Kowa ya ce a wani bai jawabi ba gaskiya, sai ya yi jawabi na ɗaya. Amma in ya fara yin jawabi fa, shikenan kowa ya tashi. Yanzu ba kallon sallah ba, sarki ya zo daga farko mana. Amma sai a koro hakimai da dagatai da ƴan tauri da kayanan da rakwatamai da a taho. Amma da ya zo daga ƙarshe yana wucewa sai ga ƴan ƙoho sauri sun yi ƙoho sauri, ƴan ƙoho gaza sai ana ta darewa, ana ta buɗewa, ana ta buɗewa, kai ka ce ranar kiyama ce, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kowa ya kama unguwar shi. Haka ne ko? To shi ma manzon Allah shine kawar duniya, sai sa ya zo daga ƙarshe. Kuma dama an koro annabawa su koya mu mutane kyawun ɗabi'u. Annabi wani, annabi wani, annabi wani, duk babu annabin da Allah ta'ala ya aiko face mai daraja ta ƙarshe a duniya. Amma manzo Allah ya kowa daraja. To sai Allah ta'ala ya aiko manzo Allah sai ce dama inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma bu'istu, ni an aiko ni ne dan in cika kyawawan ɗabi'u. Da annabawa suna da darajoji da ɗabi'u kyawawa, amma manzo Allah shi ya cika ɗabi'a ta ƙarshe wadda babu mai ɗabi'a irin ɗabi'a shi sallallahu alaihi wasallam. Yasa manzon Allah kila da amincin Allah ya zamo akiruhum ba'asa. Kuma wani sirri tun daga Annabi Adamu, ya ka taba jin an ce al'umma Annabi Adamu sun yi wani abu? A kissar da aka ba mu ta Annabi Adamu wadda za mu ɗauki darasi, sai tsakanin ɗan shi Ƙabila da Habil. Aka koro, aka koro su Annabi Idrisu, baka taɓa jin cewa al'umma su sun yi wani abu, a'a, duk mutanen kirki ne. Zamanin Annabi Nuhu sannan aka fara samun lalata daga ɗan adam, aka fara bauta ma wani wanda ba Allah ba. To daga zamanin Annabi Nuhu ne annabawa suka kama inzari, ana gargaɗi, wasu na kwaɗawa hanyar halaka, wasu kuma na bin annabawa. To haka duk abin da aka yi tun daga zamanin Annabi Nuhu har ya zuwa yanzu, Babu abin da Allah bai gaya ma al'umma manzon Allah ba. Mun ga Annabi Nuhu, mun ji abin da yi. Mun ga Annabi Ibrahim, mun ji abin da yi. Mun ga Annabi Isa, mun ji abin da yi. Mun ga Annabi Musa, mun ji abin da yi. Da sauran annaba, su Annabi Shu'aibu, su Annabi Lutu, su Annabi wane. To amma mu wani annabi ya ji tamu? To mu mun zo na ƙarshe saboda mu Allah ya suturta mu, Allah kaɗai san abin da muka yi. Amma mu kuma duk abin da annabawa suka yi, mu kuma mun san shi gaba ɗaya. Duk abin da annabawa suka yi, shi yasa ma mu muka zama mu ne za mu ba annabawa shaida cewa sun isar da saƙon Allah. To shine Allah ta'ala, wannan yana ɗaya daga cikin sirrin zuwan manzo Allah da ƙarshe. A wa akiruhum ba'sa al-ma'ana akaza Allah ta'ala alaihim al-misaqa, Allah ya anshi alƙawali ga annabawan Allah, iz akhrajahum min zahari adama, lokacin da Allah ya hiddo su daga tsatsan Annabi Adamu, kazzarri, kamar ƙwayan zarra. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa wurin kuma ta ayar da ke nuna girman manzon Allah, sai Allah ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ce to waɗannan su ne annabawa, ba dan suna nesa ba, domin ita tilka ana nuni da ita ishara ce ga abin da ke nesa. Tilka can shine tilka, an gane wannan ko? Amma haza shine abin da ke kusa da kai, zalika shine abin da ke dan nesa da kai, tilka abin da ke can nesan ka. Amma Allah ce tilka rusul, wannan tilka ishara ce ga nisan darajar su, ishara ce ga nisan darajar su. Allah ya musu daraja mai nisa ce, ta Allah ce tilka rusul, dan mu dibi darajar su tana da nisa, tana da yawa. Sai kuma Allah ta'ala ce faddalna ba'rahum, mun fifita sashen su ala ba'alin akan sashi. Wani annabin yayi wani daraja, wani annabin yayi wani daraja. To amma da Allah ta'ala ya ce faddalna ba'rahum ala ba'alin, sai Allah ce minhum man kallama Allah, cikin su da kuma wanda Allah ya magana da shi ba kowane annabi Allah ke magana da shi ba, sai manzon Allah, sai Annabi Musa. To amma wannan darajar da Annabi Musa ya samu ta ya zamo yayi magana da Allah, manzo Allah bai same ta ba. Shi idan an yi magana da Annabi Musa, to shi manzon Allah ya yi magana da Allah, Annabi Musa ya yi magana da Allah, amma Annabi Musa bai ga Allah. Shi ko manzo Allah ya yi magana da Allah kuma ya ga Allah. Kaga matsayin ba ɗaya ba ne ba. Annabi Musa ya yi magana da Allah, amma ya ce rabbi arini anzur ilayk. Ya ce ma Musa lan tarani, ba za ka iya gani na ba, walakin unzur ila jabali, sai dai ka dibi duci, fa in istaqarra makanahu, idan dutsen ya tabbata inda yake, fa sawfa tarani. Allah ce ma Annabi Musa za ka gani. Alamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da Ubangiji ya tajalli ga duci, ja'ala hu dakkan, sai Allah ya mai da dutsen ya dagargaje, wa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa ya faɗi suma, ko ma ya mutu, hankalin ran shi fita kuma ran ya dawo, saboda ganin girman Allah. To manzon Allah kira da amincin Allah, Allah ya magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a inda ba wanda ya taɓa zuwa. Ko da kai wanda ya taɓa zuwa. Sama'an sama'an sun mazada ala sab'i. Da aka wuce sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, ta bakwai, sai da ainihin aka wuce komi da komi, sai da aka wuce al'arshi. Sai da manzon Allah shi ya zamo shi ne al'arshin al'arshi. Ah, ya hau al'arshi ya wuce, ya zamo saman al'arshi. Dan kada ka sai da aƙida Allah na kan al'arshi, an wuce nan. Da tashi aka yi daga nan kuma aka yi gaba. To sannan Allah ya je maganar shi inda ba wanda ya taɓa zuwa. Amma Annabi Musa an yi maganar shi, innaka bil wadi al muqaddasi ruwan yana nan musu doron ƙasa wannan wurin. Amma inda aka yi magana da manzo Allah ba wanda ya taɓa gani. To Allah ya ce minhum man kallama Allah, a tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'arahum darajatin. Allah ce mun ɗaukaka ba'arahum. Za mu ji abin da malamai suka ɗauki ba'arahum. Yawwa, kada in saurin fassarawa, za mu ji abin da malamai suke faɗa. Qala ahlut tafsiri, malaman tafsiri suka ce arada bi qawlihi wa rafa'a ba'arahum, da Allah ce ya ɗaukaka sashen su darajatin, To wane ne ba'arahum? Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Wannan da kai matuƙar girmamawa ga manzon Allah. Shi ɗaya ne ba, amma sai aka ce ba'arahum. Kai mai saurare ka ce mutane ne da yawa. Wannan shine al'adar da Qur'ani ke girmama manzon Allah. Duk lokacin da Qur'ani zai magana da manzon Allah, ire-iren waɗannan wuraren asiyaqul kalami, to Allah ta'ala na nuna darajar manzon Allah. Shi ɗaya ne, amma sai a gwada kamar mutane ne da yawa. Ya ayyuhan nabiyyu iza tallaqtum. Me yasa ba ce iza tallaqata ba? Ya ayyuhan nabiyyu, amma iza tallaqtumun nisaa. Ya ayyuhan nabiyyu, kaga sai aka ce nan da yake wani abu ne wanda ya shahe shi kadai na gidan shi, sha'anin gidan shi ne. Sai aka ce lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaji marwata azwajik. Nan sha'anin gidan shi ne kadai, cikin ɗakin matar shi aka wannan ƙarye ko? Sai Allah ya ce to lima tuharrimu, kaga lamirin sai daidai da ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim. Amma da yake maganan saki ce, sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqtumun nisaa. Nan sai aka kawo lamiri na jam'i, dallaqtum, amma fa da manzo Allah shi kadai yake magana saboda girmamawa. Kamar wannan aya ce wa rafa'a ba'rahum ala ba'alin darajatin minhum man kallama Allah. Ka gani, to nan ba'rahum ɗin nan shine manzon Allah, da annahu bi isa ila ahmar, domin aya ko manzon Allah ga hararen mutane, wal aswad da baƙaƙen mutane, wa uhilla lahu ganaim, an halitta ma manzon Allah dukan ganima. Wannan duk abin da aka yi mai manzon Allah ba a taɓa yi wani annabi shi ba. Babu annabin da Allah ya taɓa aikowa ga mutane gaba ɗaya. Babu annabin da Allah ya taɓa halitta ma ganima. In an dawo yaƙi sai dai wuta ta cinye wannan ganima, shine alama Allah ya karɓa. Wa zaharat alaihi almu'jizatu, kuma abubuwa da yawa sun bayyana ga manzon Allah na mu'jizoji. Wa laysa ahadun min al-anbiya'i u'tiya fadilatan aw karamatan, babu wani ɗaya daga annabawa wanda aka bashi fadila, wata daraja ko ta karama, illa wa qad udiya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mislaha, an ba manzo Allah irinta, ko an ba manzo Allah ta hita. Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya ce rabbi rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah kai man gafara ka bani mulkin da babu wanda taɓa mulki bayana. Me Allah ya bashi? Tasirul jin, ya amalu lahu ma yasha'u. Haka Allah ya ce duk abin da yake so haka aljannu ke mashi, duk abin da yake so haka. To shi ma Allah ya ba manzo Allah tasirul jinni. Allah ya hore manzon Allah aljannu, yadda Annabi Sulaiman ke kama aljani, manzo Allah haka ke kama aljannu. To shi sai ma Allah ya ba manzon Allah wata daraja ba aljani ba ga manzon Allah. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, manzon Allah ya shaidi Umaru ya ce idza salaka fajjan salaka shaytanu fajjan gaira fajji. Shi shaytanin ma bai zuwa inda yake, bai ma zuwa inda Umaru yake. Kaga wannan daraja ce ga manzon Allah da Allah ya bashi irin sai na Umaru. To haka nan kuma sai an ba manzon Allah tamkar ta qala ba'ruhum wa min fadlihi, ya daga fallar da Allah ya manzon Allah anna Allah ta'ala khadaba al-anbiya bi asma'ihim, Allah ya magana da annaba da sunayensu kowane annabi, wa khadabahu bin nubuwa, ya magana da manzon Allah da muqami na annabta, wa risala da muqami na manzanci, fi kitabi a cikin littafin shi. Fa qala ya ayyuhan nabiyyu, Allah ce ya kai wannan babban annabi, wa ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan babban abun aike. Wa hakassar maqandiyu, Imamu Samar Kandi ya hakaito anil Kalbi fi qaulihi ta'ala wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Da Allah ce wa inna min shi'atihi, a cikin mabiyan manzon Allah la Ibrahim, la Ibrahima, Ibrahim na cikin mabiyan shi. Duk da ita wannan aya a cikin tafsiri ana magana annabi Nuhu, ya ce wa inna min shi'atihi, cikin ma zuri'a annabi Nuhu la Ibrahima, Ibrahim na cikin zuri'a annabi Nuhu. Kaga wannan fala iskala. To amma saboda girma da daraja aka ce a shi ma annabi Ibrahim din yana cikin mabiyan manzon Allah. Da kai me ja akan wannan? Yanzu dai muka gama makaratun, alƙawari ya ɗauko inda manzon Allah ya zo, annabi Ibrahim ya zai zama mabi. To shi ne ma'anar wannan wa inna min shi'atihi la Ibrahima. Annal ha'a, ita wannan lamirin na shi'atihi a'idatun ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tana kuma ma manzon Allah ne tsira da amincin Allah, Ai inna min shi'ati Muhammadin la Ibrahima, haƙiƙa a cikin mabiyan Annabi Muhammadu da kuma Annabi Ibrahim, ai ala dinihi, yana kan addinin Annabi Muhammadu, wa min hajihi, da tafarkin manzon Allah. Wa ajazahu al-Farra'u, Farra'u ma ya halitta wannan fassarar da aka yi. Wa hakahu anhu Makkiyu, Imamu Makki ya hakaito wannan. Wa qila al-muradu Nuhun alaihi salam, inna min shi'atihi, to Annabi Nuhu ake nihi, shine muradi. Al-faslu thaminu, fasali na takwas, fi ilamillahi ta'ala khalqahu, a cikin sanarwa da Allah ta'ala yayi mahalittun shi, bi salati alaihi, Allah na salati ga manzon Allah kira da amincin Allah, wa wilayatihi lahu, da Allah ya jibinci lamarin manzon Allah, wa raf'atil azabi bi sababihi, wa raf'ihi azaba bi sababihi, kuma Allah ya dage azaba dalilin manzon Allah din. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ita wannan aya dalilin saukarta da ko wani kahuri da ake ce ma Nadaru ibn al-Harisi. Nadaru ibn al-Harisi shi saboda izgilanci ya roki Allah kuma yayi tahaddi wanda inda ba al'umman manzon Allah ba ne ba bai barin wurin lahiya. Amma da yake ya zo zamanin manzon Allah, to Allah ta'ala ya aiko annabi ya yi mai alƙawalin ba zai yi ma al'umma shi irin azabar da ya yi ma al'umma suka gabata ba. Yana cewa Allahumma in kana haza huwal haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim. Ya Ubangiji Allah, har in Qur'ani gaskiya ne kai ka aiko, fa amtir alaina hijaratan minas sama'i, Allah kai mamu ruwan duwatsu daga sama. Ruwan dutse yanzu ko kankara ake in ta girma ai kowa boyewa zai, to balle dutse shi ne ma yake wai a sabko a zazzago bala'i na sama. Yace Allah in baka yi mamu wannan ba, kai dai kana da azaba iri iri in dai kai Allah ne, to au awitina bi azabin alim, to kuma ka zo mu da wata azaba mai radadi, ka zo mu da azabar da mai radadi, duk azabar da ka iya ka yi mamu Allah in dai Qur'ani gaskiya ne. Kaga ya kamata a ce an ɗauki mataki kan shi ko? To da yake annabin rahama ne zamanin shi, sai Allah ce wa ma kana Allahu liyu'azibahum wa anta fihim. Allah ya ce ban masa azaba in kana cikin su ya manzon Allah. Kaga nan Allah ya ɗauki azaba dalilin wa manzon Allah. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ce kuma ba zan masu azaba ba inda suna istighfari. Ai ma kunta bi makkata, in dai kana Makka to ban ma ƴan Makka azaba. Falamma kharaja sallallahu alaihi wasallam min makkata, lokacin da Allah ta'ala ya hidda manzon Allah daga Makka, wa baqiya fiha man baqiya min almu'minin, kuma mu'minai da aka bari wanda ba su hijira ba, mustalafin, masu rauni, ba an ba su da yawa ba. To sai Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum, Allah ba zai makahurai azaba ba, wa hum yastaghfiruna, in dai mu'minai na istighfari. Wai ba kahuran ke istighfari, kahuri na ransa da istighfari. A bai istighfari ya san girman Allah. In dai da kwai kingin mu'minai da aka bari irin mata masu rauni da tsaihi da yara ƙanana, ai suna bauta ma Allah ko kuma suna istighfari ga Allah ko, to su ma mutanen Makkan sun ci arzikin su, ba za a yi musu azaba ba albarkan wannan yara masu istighfari. Wa hadha mislu qawlihi, wannan yayi daidai da zancen Allah da Allah ke cewa law tazayyalu la'azzamna alladhina kafaru azaban alima. Manzo Allah ya ce su dan jaraba, in ji Allah, law tazayyalu, da za su koma gehe guda su ce ga sunan su gungun kahurai ne ba musulmi ko ɗaya. Allah ce wallahi sai mun yi makahurai azaba, azaba ne. Su janye mana su koma gehe guda su ce su ga suna a zubo azaba. Muminan su hita gehe guda, kahuran su koma gehe guda, kuma su ce ma Allah ga muna a zubo azabai, su ga yadda za a yi. Ai albarkar kahuran, albarkar muminai kahurai ke ci. Me ya sanya aka ce idan har za a zo gari yaƙi inda kwai musulmi cikin garin ba a bombin ɗin garin, ba a bombin ɗin garin, a sauko wannan rocket ɗin, in dai da kwai musulmi ɗaya ya ci arzikinsa ba za a yi masa wannan rocket ɗin ba, inda kwai musulmi ɗaya. In kaga an yi masa wannan to sai dai in ana jin wani tsoro wanda ya yi wannan kuma yawa.
Da albarkan musulmi ɗaya Allah ta'ala na ɗauki azaba. To balle musulmai da yawa, balle salihan bayi, balle manyan waliyai, balle sahabbai, balle annabawa, balle mursalai, balle sayyidina rasulullah. Wa qawluhu ta'ala, da zancen Allah da ke cewa walau la rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minat. Haka shi ma nan Allah ke a cikin suratul Fath Allah ke kawo wannan baccin mazaje da suke muminai da mataye da suke muminai, wanda ku sahabbai ba ku iya rarrabe su. In kuka ce ku yi masu kuɗin goro ku kashe su, to bayan an gama yaƙi kuma za ku ji kunya, sai ku ai kun kashe wani, ko kuma kawaran su riƙa cewa ai sun kashe ƴan uwansu. Da Allah ce shi yasa muka ɗaga musu azaba. Falamma hajara almu'minuna, lokacin da mu'mini suka hijira, nazalar wa malahum alla yu'azibuhumullahu. Sai wannan ayat sauka, Allah ya ce me zai hana Allah ya yi masu azaba? Wa malahum alla yu'azibuhumullahu, me zai hana Allah ya masu azaba? Kuma Allah bai masu azaba ba? Allah bai masa azaba ba? Ya masa azaba lokacin da dukkan mu'minai suka yaye suka ban maka, aka ban maka tsutsar kahurai ne. Wa hadha min abyana ma yuzhiru makanatahu, wannan yana daga abin da ke mafi bayyana abin da ke hidda muqamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa dir'atahul azaba, da irin yadda manzon Allah ke ija azaba an ahli makkata, daga mutanen Makka, bi sababi kaunihi, kasancewar manzon Allah kira da amincin Allah yana cikin su, summa kauni ashabihi ba'dahu, sannan kasancewar sahabban manzon Allah bayan manzon Allah baina azhurim suna cikin kahurai. Falamma khalat makkatu minhum, lokacin da Makka ta wohinta ba mumini ko ɗaya, azabahumullahu, sai Allah ya masu azaba bi taslidil mu'minina alaihim, Allah ya sallada mu'minai ga kahurai, wa galbatihim iyahum, Allah ya sanya mu'minai suka yi rinjaye akan kahurai, wa hakkama fihim suyufahum, kuma Allah ya ba takubban mu'minai hukunci ga kahurai. Domin sai da manzon Allah ya tattara su gaba ɗaya, duk sun zama bayin manzon Allah. Duk wanda ke Makka ya zama bawan manzon Allah. Inda manzon Allah ta yayi ya za a yi Allah ya ce ma manzon Allah duk a yanke su, takubban manzon Allah ba su barin kowa. Amma saboda manzon Allah annabin rahama ne, sai ce ma zantum anni fa'ilun bikum, me kuke tsammanin ga yanzu maku yanzu ni na dawo maka bayan kun kore ni, kun yi man kaza, kun man kaza, kun man kaza. Duk yi tittuna masu irin bannar da suka yi ma musulmai da irin cutar da suka yi ma musulmai. Sai manzon Allah ya tuna masu wannan, suka ce a khaira, mun tabbatar da cewa alheri za ka yi mana. Sai suka motsa ma manzon Allah adifa ta yan uwantaka, suka ce ahu dan uwanmu ne kai fa, kuma dan uwan karimu mai girma, kuma wabnu akhin karimin, babanka ma. Kaga kahuran Makka sun yi jahilan mutanen nan yanzu masu cewa uwayen manzo Allah, sai suka yi wabnu akhin, waye baban shi? Ba mata suka yi Ibnu akhin kuma karimin. To karimin kuma kaga ashe kahuran Makka a wani lokacin sun yi mutanen yanzu gane ma matsayin uwayen manzon Allah. Gare ko ta suka ibn akhin karim, babanka mai daraja ne. Ai da cewa suka yi kai mai daraja ne, amma babanka yadda muka yi haka yake. Ko me yana sai wannan maganar ba ta yiwuwa. Sun san wannan ba haka ba ne ba, sun san manzon Allah baban shi mutumin kirki ne. Suka ce wabnu akhin karim, kaga an ce kai mai daraja ne kuma babanka mai daraja ne. An ɗauki daraja an liƙa ma baban shi. Sai manzo Allah ya mirmishi ya ce to, ya ce izhabu wa antum mutlaqa, ku ta dinna ya himu. Amma yake gaya musu ya aqul lakum kama qala akhi Yusuf min qabl, zan gaya muku kamar da dan uwana Yusuf ya gaya ma ƴan uwan shi kamin in faɗa, la tasriba alaikum al-yawma, yau babu zargi gare ku, yakfirillahu lana wa lakum, Allah ya muku gafara, Allah ya yahi mamu, izhabu, kowa ya koma gidan shi, wa antum tulaqa'u, din na sake ku kun zama ɗiya. Da ta suna cikin matsayin bayi, amma dai manzo Allah ya ce duk kowa ya koma da, kowa ya koma da. Kaga wannan taslidin da Allah ya wa manzon Allah ya hukuntar da su, ya hukuntar da takobin manzon Allah gare su bayan sun koma tsuntsuka hure ne.
Sannan wa aurasahum ardahum, Allah ya gada ma muminai gidajensu, wa diyarahum, da ainihin gonakinsu, wa diyarahum, da gidajensu, wa amwalahum, da dukiyarsu. Amma kuma sai manzo Allah bai anshi gonar wani ba, bai anshi gidan wani ba, bai anshi dukiyar wani ba. Aka ce duk abin mu kowa dukiyar shi. Wa fil ayati aidan tawil akhar, ci wannan da aya da kuma fassara da malamai suka yi mata. حدثنا القاضي الشهيد أبو علي رحمه الله بقراءة عليه قال حدثنا أبو الفضل بن خيرون وأبو الحسين الصيرفي قال حدثنا أبو يعلى بن زوج الحرة حدثنا أبو علي السنجي حدثنا محمد بن محبوب المروزي حدثنا أبو عيسى الحافظ حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا أبو ابن نمير عن إسماعيل بن إبراهيم بن مهاجر عن عباد بن يوسف عن أبي بردة عن ابن أبي موسى عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzan Allah ke faɗi a cikin wannan hadisi mai dogon isnadi, manzan ce anzalallahu alayya amanaini li ummati, Allah ya ji dan man aminci biyu ga al'ummata. Ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim, Allah bai masa azaba in dai kana cikin su ya Rasulullah. To wa alamu anna fikum Rasulullah. Duk wanda ke itikadin manzon Allah na tare da shi, to Allah bai sauka mai da azaba. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai masa azaba ba matso ana istighfari. Yasa babu abin da ke hankada bala'i, ya yaye bala'i, ya shahe bala'i, ya tahiyar da bala'i irin istighfari. Irin istighfari. Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yusilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin. Yanzu kowa tsuru tsuru yake, kuɗi kowa ke so samu hidima. To ga hanyar neman kuɗi istighfari. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin, gonaki ko an hana mu noma ko, to a ta istighfari waɗannan za su kai a koma a ta noma. Wa yaj'al lakum anhara, kuma a ta noman rani, shine anhara din, ƙoramu ko ta ina ruwa ya ta gudu, ai ta noman rani, an gama na damana a kama na rani, arziki ta izamna. Amma fa albarka istighfari. To kaga shikenan manzon Allah ke cewa in dai ana istighfari to Allah kawai ba zai ma al'umma ta azaba ba. Wannan aminci ne Allah ba manzon Allah. Wa nahu minhu qawlihi ta'ala fa idza madaitu, manzo Allah ce to zan tayi rahama, amma idan na tayi rahama taraktu fikumul istighfar, zan ban muku istighfari, na san ba ku bari shi. Wa nahu minhu qawluhu ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan aye matuƙar girmama manzon Allah take yi da hidin darajar manzon Allah, saboda an yi abin da ake ce ma alhasru a cikinta, an kore kuma aka yi isbati. Da kwai ainihin abin da malaman balaga ke kula da shi, idan aka ce yana daga nau'in isar da saƙo ya zama magana tana da fa'ida, a kore wani abu a tabbatar da wani abu. Shine nan aka yi ainihin hasru ne aka yi ko kasru ne, kuma sannan aka yi isbati, aka ce wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba manzon Allah, amma sai aka ce illa rahmatan lil alamin. To duk a lura duk abin da manzon Allah ya aiko shi yayi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, to kasancewar manzon Allah rahama, to wannan rahamai da Allah ya aiko manzon Allah tana saman duk abin da ya zo da shi. Shi yasa yake cewa anar rahmatul muhdat, shi yasa mai shi yake cewa huwa rahmatul muhdat li kauni kullihi, huwa sitriyawi kullu rahin li zillihi. To shi manzon Allah kai ka ce tsuntsar rahama ce, to wanda ko Allah ya aiko tsuntsar rahama da kai azaba a cikin shi, to manzon Allah rahama ce. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ke cewa ana amanu li ashabi min al bid'ah, ni aminci ne ga sahabbaina daga barin bid'o'i. Ma daman manzon Allah na raye, to duk abin da manzon Allah zai gani wanda Allah bai so bai shiru, bai shiru. Ba wai manzon Allah ba, sahabbai ma la yakhafuna fillahi law mata la'im, ba su barin ko sahabi ya ga sahabi yayi kaza, wai irin alkunyan nan da muke da ita ta minahici da muke yi yanzu, kaza mutum yana bata Yana abin da ya ba da ya kai shiru, ba ai kada in yi magana a ji haushi na. To sahabbai ba su da wannan. Kowa yayi magana, kowa yayi magana. Nan sai na Umaru ya ce zai yanke sadaki, wata tsohuwa ta ce, kai Umaru, Allah bai yanke ba za ka yanke sadaki? Wa atu nisaa sadaqatihinna nihila wa atu idahunna qindaran. Sai ce Umaru ya ɗora hannu musu kai ce, wai ha Umara, kai can Umaru, tsohuwa ma ta yi shi fahimta addini. Tsohuwa ta kama Umaru birki, kuma Umaru ya dawo kan magana tsohuwa. Ta amma yanzu in kana bisa kujerar mulki, babanka ma bai isa ba, balle wata tsohuwa, babanka ma bai isa ba. To amma sahabbai haka suka ce, balle manzon Allah. To zamanin manzon Allah, shi manzon Allah aminci ne, saboda manzon Allah duk abin da ya gani ya faɗa sunna qauliya, abin da ya aikata sunna fi'liya, abin da ya gani bai ce kuma sunna taqririya. In manzon Allah zai ga ana abu bai ce komai ba, to wannan abun ka je ka ce sunna ce. Da ya ga abin da aka yi ba a yi daidai ba sai ce a bari. Kaga ya zama aminci ga sahabban shi. Shi yasa nan malai ya fassara ce minal bid'i, daga kirkirar wasu abubuwa. Wakila aka ce a minal iktilaf wal fitan, daga saɓani da fitintunu. Zamanin manzon Allah da ya ji wata guguwa, wani abu ya barke, sai tashi sallah ma sai ce wane ya sallah, bari mu je mu kaso wancan wata sai mun dawo sallah. Ba wata fitina. Shi yasa ainihin al-awasim min al-qawasim, al-awasim min al-qawasim na ainihin Ibn Arabi al-Maliki, littafin da ya rubuta da kwai qawasim, abubuwa wanda suke karye gadon baya, in an karye gadon baya na ɗoruwa, kuma da kwai awasim, su kuma abubuwan da ke maganin wannan matsaloli. To ya tsaya ya lissahi a tun daga zamanin sahabbai har ya zuwa zamanin shi, sai hidda wani ta da kace al-awasim min al-qawasim. Yace qasima ta farko, qasima ta farko, fitina farko a duniya, rasuwan manzon Allah. Ita ce fitina farko. Sahabbai ba su taɓa ganin tashin hankali ba irin rasa manzon Allah. To kaga kasima ce. To asima ta farko kuma abin da ya magana me maganin wannan fitinar, sai na Abakar da bai shiru ba. Amma duk sahabbai wasu sun tahi cewa manzo Allah bai rasu ba, manzo Allah bai mutuwa. Abakar ya ce a'a, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutilan qalatum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu shakirin, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sai kowane sahabi ya dawo hayyacin shi, kaga an gyara wannan matsala. To shi sa manzo Allah ce in dai yana da rai rayuwar shi to ba fitina. To fitina farko rasuwan manzon Allah. Wa qala ba'rum, suka ce ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam huwa al-amanu al-a'zam. Manzon Allah shine amincin da yake ko na aminci ma asha matsayin manzon Allah ya rayu. To ya zai manzon Allah zai rayu? Shine malai cewa ma damar sunnatuhu baqiyatan fa huwa baqi. Yasa da zan ce muku manzon Allah na nan. In dai sunnan manzon Allah tana nan, manzon Allah na nan. In kai baka sunnan, to ka goma sai sunne suna sunne kuma yana tare da su. In dai kai baka riko da sunnan manzon Allah, to bari bayan Allah masu riko da sunnan manzon Allah su suna tare da manzon Allah. Ko yau ko gobe, ruwa ke maganin dauda, ruwa ke maganin dauda. Ko yanzu da kai rijalul gaibi, ko yanzu wai zalam tara al-ihlal bi aina fasallim li unasin ra'awhu bil absari. Kisa wani babban malami Muhyiddin Tu'mini, ko ya rasu ko yana da ara cikin kaidan rayuwar shi, ya rubuta wani littafin Mu'jamu Marra'a Rasulullahi fil Nawmi wal Yaqaza. Sunan littafin kenan Mu'jamu Marra'a Rasulullahi. Mu'jam ne yayi. Abinda ke mu'jam, littafin da za a fara da haruffa mai alif, sai a dawo masu suna ba, a dawo masu suna ta, har ya zuwa masu suna ya, shine mu'jam. To haka ya tsara littafin, duk wanda kaga ya kawo waɗannan waliyan, wasu sun ga manzon Allah ƙuru-ƙuru da idonsu, wasu kuma sun ga manzon Allah a cikin bacci. Sai tattaro, ya tattaro, ya tattaro, Ya haɗa sai littafi mujalladi guda. To ko yanzu da kai bayan Allah masu kashafi wanda wa alamu anna fikum rasulullahi, sai dai baka iya gane su. Irin wannan bayan Allah ba su magana. Da kaji mutum na da'awa yanzu ya ga kaza, an ga kaza, an ga kaza, to shedan ne jagoran shi. Amma masu wannan mukamin, in ka gama ka gansu bisa hanya, taka su zaka yi kauci. Allah ya ɓoye bayan shi, ya suturta bayan shi. In ka gansu bisa hanya, wallahi take su zaka yi kauce, kare na su ba bakin kan suke ba. Har gobe, har yanzu akwai bayan Allah masu ganin manzon Allah. Domin manzon Allah ne ya faɗa, man ra'ani fil manami fa sayrani ya qazatan. To ka wannan me ma'anar ya qazatan? To wa ke farken? Wanda aka gani ko wanda ya gani? Wanda ya ganin. To tunda manzo Allah ko ya tabbatar hadisin Muslim ne, to me zai sa kai ta ganiya kuma? Sai ce in dai mutum ya ganni cikin barci kuma yana bisa wannan salaha da wannan kadamin da wannan matsayin da manzo Allah ce wallahi zai ganni farke. Amma ganin yadda manzon Allah yake farke ba wanda zai iya kwatanta maka shi sai wanda ya gani. Kuma duk masu ganin ba su cewa ga yadda yake, shiru suke da bakin su. Wasu ma waliyan sai su shiru su ce kada a bayyana komai sai an tabbatar da ba su bisa doron ƙasa, sannan a haɗu maganganun da suke, saboda gudun sharri irin na shaiɗan. To shine in dai sunnan manzo Allah na wanje, to manzo Allah na nan. Fa iza umita sunnatuhu, amma an kashe sunnan manzon Allah ba ta ita ake ba. To fantazirul bala'a wal fitan, fantazirul bala'a wal fitan. Yanzu sunnan ina take? Wasu sunnatul garra'u rahin zulluha, wasu lattiqa kalmi ne mai deliya ya kawo wannan sunna mai haske ta koma cikin rana yanzu, ba ma ta ita ake ba. Amsa kuwa ta ya kurumce, ba a ma jin ɗuriyar sunnan manzo Allah. Wai yanzu in ka zo ma kana magana ai qala Rasulullahi, sai mutane sai wannan bai san abin da yake, zai ma gurɓata musu magana. Yanzu in mutane na wani taro ka ce in manzon Allah ya ce kaza, wallahi bauɗe ma za a yi, wallahi ba abinka, wallahi ba a saurara maka. Kai ko gidanka sai ka zama jan namiji sannan a kalle ka. Amma in kana wani sai a ce ka gama wa'azin ka. To yanzu duk abubuwan da muke yi wurin hidindimun da Allah ke mamu na ni'ima, duk manzo Allah ke ne. Aka mutum na je na gani, aga mutum da kima shi da darajar shi a unguwa, a gari, sai a zo a biki gidan shi, sai a kama lalatu iri iri. Kuma ala basiratin minhu, ya sani, me yasa bai maganin abun ba? Me yasa ba da gaske ke ba? Hayin da gaske ke ba ai. Ai masu yi da gaske an san su, kuma an ga ba a yi wurin su. To sunnan manzon Allah in dai tana wanje, to za mu zama lahiya. In dai an wulaƙanta sunnan manzon Allah, to bala'i da fitintunu an kama ganin su. Sai dai wanda ya riƙe shi zai ga amfanin riƙe sunnan manzon Allah wurin shi. Shi dai da bala'i ya zo sai zama mai sauƙi, dai da fitina ta zo zama mai sauƙi, saboda shi bai bar sunnan manzon Allah. To mutum ya muƙaddar da sunnan manzon Allah. Wa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa akan haƙƙin manzon Allah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi. Allah da manzo, inna Allah, Allah wa mala'ikatahu, mala'ikun Allah, yusalluna, suna salati. Su ake salatin? Mala'iku. Shi Allah yana yin nashi, mala'iku na yin nasu. Ba kuɗin goro za ka yi baka ce yusalluna ka kawo ainihin wannan wawu na jama'a ka haɗa Allah cikin mala'iku. A'a, baka girmama Allah ba. Inna Allah yusalli wa mala'ikatahu yusalluna. Wannan shine fassarar da malamai suka mafi kyawu. Mafi kyawu, Allah na salati, mala'iku suna salati ga manzon Allah. Sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Duk da nan gurin malam dan kawai haskawa ne ya wuce, inda zai magana salatin manzon Allah yana can gaba, ba nan ba. Abana Allah ta'ala fadla nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi salatihi alaihi.
Allah ya bayyana daraja annabin shi da salatin da ya ga manzon Allah. Summa bi salati mala'ikatihi, sannan mala'iku ma sun yi salati ga manzon Allah. Sannan wa amara ibadahu bi salati wa taslimi alaihi, kuma Allah ya umarci bayi mu'minai da salati da taslimi alaihi ga manzon Allah. Wa qad haka Abubakar ibn Furakin anna ba'd al-ulama'i ta'awwala qawluhu ta'ala qawluhu sallallahu alaihi wasallam, sun yi fassarar zancen manzon Allah da ke cewa waju'ila al-qurratu aini fi salati. Manzon Allah yake cewa waju'ila, an sanya sanyin ido na in ji na natsu fi salati in ina sallah. Wannan shine abin da kowa ya sani. Manzo Allah bai da natsuwa face sai ya kabbar sallah ce Allahu akbar sannan ya samu natsuwa. Amma wasu malamai suka ce a'a, tunda Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, Allah na salati ko, to an sanya sanyin idan manzon Allah ga wannan salatin da Allah ke manzon Allah. Wannan salatin shike sa wa manzon Allah ya samu nutsuwa a cikin zuciya, shine qurratu ainu, sanyin idanu. Ai haza ala haza, akan wannan, ai fi salatin lahi ta'ala, akan salatin da Allah ke yi wa mala'ikati da mala'ikun shi, wa amri iba wa amri ummati bi zalik, da yadda Allah ya umarci al'umma da wannan salatin ila yawmil qiyamati, har ya zuwa ranar alqiyama. Wa salatu min mala'ikati wa minna lahu du'aun. Salatin da mala'iku ke ma manzon Allah da salatin da mu muke ma manzon Allah, to du'a'un ne min Allah. A roƙon Allah muke, Allah kai. Shi wani salatin ba mu iya ba, ba wanda ya iya salati, ba duk duniya ba wanda ya iya salati, ko mala'iku ba su iya salati ba, ya suke Allah ya yi, Allah kaɗai ya iya salati. Roƙon Allah muke yi, Allah ka yi addu'a ce, Allah ka yi ma annabi salati, Allah ka yi ma annabi salati. Allah ne kaɗai ke ma manzo Allah salati. Ba mai cewa ina salati, baka iya ba, baka san yadda zaka yi shi ba, da wani harshe zaka yi shi. Amma Allah da tsarkin zatin shi da ƙudurar shi, shi kaɗai ke jibinta salati ga manzon Allah. Wa rahmatun, kuma da jin kai. Wakila aka ce wa minallahi azza wa jalla rahmatun, wa minna du'a'un wa minallahi azza wa jalla. Shi ko Allah da ya ce ne masalati yana salati ga manzon Allah, to rahmatun, jin kan Allah ya tabbata ga manzon Allah. Wakila aka ce yusalluna, mala'ikuna salati, a yubarakuna, suna sanya albarka ga manzon Allah. Wa qad farraqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya rarrabe hina allama salata, lokacin da ya koyar da salati, bayyana lafzin salati wal barakati, tsakanin lafazin salati da lafazin neman albarka. Wasa nazkuru hukumar salati alaihi, ma da ce za mu ambaci hukuncin salati ga manzon Allah. Wa zakara ba'dul mutakallimin fi tafsir hurufi, wasu malamai na tafsiri ko mu ce malaman tauhidi sun ambaci fassara waɗannan haruffan kaf he he ain sad. Waɗannan haruffan suna nuni ga darajar manzon Allah. Annal kafa, ita wannan kaulasan na farko, min kafin, daga kafin ne, ai kifayatullahi linabiyyi, Allah ya isa ma manzon Allah. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce alaysa Allahu bi kafin abdahu. Baka ga Allah ya isa ma annabin shi ba, annabi Muhammadu, ko Allah bai isa mashi ba? To wannan kaulasan ramzi ne ga kafe. Wal ha'a, ita wannan haɗin nan kafe, hidayatuhu, shiryar da Allah ya ma manzon Allah lahu. Qala ta'ala wa yahdiyaka siratan mustaqima, ramzi ne ga wannan ha babbai. Wal ya'a, wannan ya ta uku, harafi na uku, ta'ayiduhu, karfafar da Allah ya ma manzon Allah, wa ayyadaka bi nasrihi, Allah ce na karfafe ka. Allah ya karfafi manzon Allah da taimakon shi. Wal aina, wannan aini na salatin da Allah ke manzon Allah. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah na salati, mala'ikun Allah ma suna salati ga annabi. Wa qala ta'ala, wani wurin ma Allah na faɗa wurin darajar manzon Allah, wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin. Allah ta'ala ke gaya ma matan manzon Allah. Kuma manzon Allah idan sahabbai suka yi wani abu sai Allah ya faɗa. Idan aka shiga gida aka yi wani abu sai Allah ya faɗa. Wa in tazahara alayhi, nan ana magana ne da Aishatu da Hafsatu. Ala ayyati halin dai ko menene ya faru ya faru. Imma qadiya ce ta Mariyatul Qibtiyya da aka shiga da ita ɗakin Hafsatu, wanda malamai sun raunana wannan karatu, ko qadiya ce ta Ummu Salma da ke ba manzon Allah zumuwa mai zaki mai daɗi. Mata suka kyalle ido in ana ba shi zumuwa nan za a anshe masu manzon Allah. Yan suka haɗa abin da suka haɗa, idan ya zo ɗakin ki, ki ce kina jin warin magafir. In ya je ni ma zan ce ina jin warin magafir. To zai tabbatar da ai ba mu lokaci ɗaya muke magana. A wance ta haɗi, wance ta haɗi, lalle sun wannan kila ta abin nan. Sai mun zaka da je ɗakin wannan Aisha ce, ah, to da nake jin warin magafir. Shi kuma magafir wani abu ne mai wani bai da daɗin ainihin ƙamshi. To shi kuma manzo Allah bai san a ji ƙamshi mara daɗi tare da shi. Shi kullum cikin ƙamshi yake. Sai manzo Allah ce, ah, ai ko ban ci wani abu ba. Amma dai a Ummu Salma ta bani zumuwa. Suka ce to duk yadda aka yi, ita wannan zumuwai ta je ta yi kiyo ta tsotso wannan iccen ta zo ta zuba wannan ruwan zuma, shi yasa ke warin wancan iccen. Ka ji wannan ko? Da ya je ɗakin wannan sun ja, ya nake jin warin magafir ya Rasulullah. A to magana ko da wancan ta yi, haka kuma ta ƙare. Ta ce to in dai haka ne to ni ko na gama shan nono. A sai Allah ta'ala ya ga an yi wani irin murɗi. A murɗi mana. An wani ƙulla ƙulla. An hana manzon Allah abin da yake so ya sha. Kuma abin an haɗa shi ne kawai saboda kishin son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ba laifi suka yi ba. Kowace kishi take yi ta zama manzon Allah ne ta amshi. To shine da Allah ya ga cewa za a shiga gonan manzon Allah a hana shi abin da yake son ya sha. Sai Allah ce a'a, Aisha da Hafsatu, wa in tazahara alai, wallahi in kun haɗa kai akan hana manzon Allah abin da yake so, to ku sani fa inna Allah huwa maula. Allah wanda majibinci lamarin. Wa Jibril, Jibril ma na tare da manzon Allah. Wa salihul mu'minin, salihul mu'minin ko dai wane ne za mu ji? Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Sauran mala'iku dukansu masu goya ma manzon Allah baya. Da ke da wance don kun ban manzon Allah, to ni da Jibrilu da mu'minai da mutanen kirki da mala'iku ma tare da manzon Allah. Ku ne kuwa ne, ku goma ne tare da manzon Allah. Wake da jama'a, wake da manzon Allah. Haka suka yi yawa. To shine Allah ta'ala yayi wannan magana saboda ya ga za a yi wa manzon Allah wani abu a gidan shi. To ala ayyati halin, in ma wannan magafir wannan zumu ce aka sha, wanda Imam Bukhari ya takaita akan haka. In ma ya kasance waccan kissa ce ta Mariyatul Qibtiyya da aka shiga da ita ɗakin Hafsatu, wasu malaman tafsiri sun rubuta haka. To ko dai menene nan Allah ya gwada kishin manzon Allah. Allah bai shiru ba. Ai shi sa ma har farkon ayan Allah ke cewa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik. Ya Rasulullahi, dan me zaka haramta ma kanka abin da Allah ya halitta maka? To nan abin da Allah ya halitta maka, in ma ya zamo kuyangarsa, in ma ya zamo zumuwa. Tabtaghi mardata azwajik, kai wannan ne dan ka nemi zaman lafiya da yarda ga matanka. Ya Allah ce to ni ban yarda ba, ban yarda ba ya Rasulullahi, ka dawo kan abin da kake, kaka nemi yardar su ya Rasulullah. Nan dai Allah ya gwada matuƙar kulawa da manzon Allah al'ayata maulahu nan da ya ce fa inna Allah huwa maulahu ay waliyuhu, Allah shine majibinci lamarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa salihul mu'minin, kila aka ce al-anbiya, duk annabawa. Wa kila aka ce al-mala'ikatu, duk mala'iku. Wa kila aka ce Abubakar wa Umaru. Wa kila Aliyun.
Radiyallahu anhum ajma'in. Wa ila aka ce al-mu'minuna ala zahiri. Mu'minai kawai, kowane mai imani, in dai mai imani ne, yana kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-fasl tasi'u,